Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya, yayin da za ku ji yadda al'amura ke neman ci gaba da wakana a wannan yaƙi tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila. Yayin da wasu sabbin al'amura fafatawa a wannan yankin ruwa na Hormuz ke kasancewa. Kamar yadda mun kawo muku rahoto cewa Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya bayyana cewa daga yanzu ba zai sake bari wato duk jirgin da ya biya ƙasar Iran haraji ya zo ya huce ta wannan guri ba, ko mu ce ya huce ta wannan mashiga, inda babu shakka dai ƙarshe wannan ƙasa ta wato Iran ta dakatar da wato dukkan wasu al'amura da ƙasar Amurkan ke neman cikawa a bakin ruwan nan na Hormuz, inda ba wai ana kai harare ne a wato cikin gari ba, bakin Hormuz ɗin, kamar yadda Donald Trump ya ci alwashin ma zai rufe wannan mashiga ta Hormuz, yayin da Iran kuma ta mayar mai da martanin cewa da abin da zai yi inda ya saba wa ka'idar su, to fa tabbas abu ne da ba zai da wato ba zai yiwu wato al'amarin ya ci gaba da tafiya a haka ba. A yanzu dai, masu saurare, cikin wannan rahoto za ku ji har gwabza wannan ta dakarun Mai Nasara wanda suka zo domin tallafinsu, su ma za ku ji yadda abubuwa ke wakana da su, inda babu shakka wannan al'amuran duniya dai sai mu ce Allah ya samu dace. Ga shi dai ku saurara.
To jama'a, an koma ruwa fa. A labaran da yake zuwa mana a yanzu yanzu na ana fafata kazamin fada tsakanin sojojin Jamhuriyar Musulunci da kuma sojojin American, amma ba ta sama ba ko ta ƙasa, a bakin ruwan Hormuz ko kuma ce a bakin ruwan India, a inda sojojin Jamhuriyar Musulunci suka yi wa jiragen ƙasar American gargaɗi, wasu suka koma, wasu kuma suka yi taurin kai, suka yi ƙoƙarin keta iya adadin da Jamhuriyar Musulunci ta keta musu akan cewa kan shigo wannan ɓangaren. To daga shigowa suke da wahala aka fara fafata wuta, inda sojojin Jamhuriyar Musulunci suka samu nasarar lalata jiragen ƙasar American, kuma suka kora saura suka tsallake wannan shatar, inda daga baya sojojin Jamhuriyar Musulunci, wato sojojin Iran, suka je kuma suka taimaki wasu sojojin American, suka kama sama da ƙwaya 50 a daren nan. Sama da ƙwaya 50 a yanzu haka suna hannunsu, suna hannun Jamhuriyar Musulunci a cikin daren nan. Wannan abin ya faru ne a bisa yunkurin da sojojin a ƙasar America ta yi na zagaye dukkan wani ɓangare mashiga mafita na Jamhuriyar Musulunci da ƙoƙarin hana ta cinikayya ko kuma ƙasashen da za su yi mai, inda suka je suka ce musu su bar wannan gurin ko kuma su kai musu hari, inda wasu jiragen suka ja da baya, wasu kuma suka yi taurin kai suka fara fito na fito da su, inda nan take Jamhuriyar Musulunci ta fara amfani da missile missile da kuma sojoji na ruwa, aka ci gaba da fafatawa, ta notar da wasu jiragen, wanda ita da kanta saboda kar wa'annan jiragen su lime a ruwa ko kuma sojojin nan su mutu, ta je ta kama sojojin, zan iya cewa ta cece su kuma ta kama su. A labaran da yake zuwa mana a yanzu haka, sama da sojoji 50, ko kuma ce sama da sojoji 50 suna hannun Jamhuriyar Musulunci da ƙoƙarin kuma ceton wasu wanda raunuka suka shafa, inda kuma suka ƙara gargaɗin American da cewa ta janye daga wannan gurin iya wannan lokacin, ko kuma dole ne ta bar jiragen ta su wuce. In kuma ba haka ba fa, duk irin ɗan yankan da take ji ko kuma take gadara da shi, to za su buga. Za mu iya cewa dai a yanzu haka an fara bugawa, saboda haka a ci gaba da addu'a. Wato jama'a, an koma ruwa fa. Wato jama'a, mu sha al'ummar Labana a cikin addu'a, saboda a bisa dukkan alamu ƙasar mamaya ta yi hayan sojoji, ba a san kowane iri ba, amma baƙaƙe ne. Ana kyautata zaton akwai na Uganda kuma akwai sauran ƙasashe a ciki ma. Ana tunanin cewa akwai sojojin India da kuma manya da kuma dai sojoji da dama, inda a yanzu haka suna ne suna fafatawa da dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya a bakin boda. A yanzu haka a yunkurin da ƙasar mamaya take ƙoƙari take dai wannan yankin da dakarun Mai Nasara ake tunanin a wannan yankin suke, da inda ake ganin motocinsu da ramin kasan su yake, dakarun Mai Nasara ana ƙasar mamaya tana nan tana ƙoƙari ta ga ta ƙwace wannan gurin bayan har-haren take kaiwa ta sama. A yau kadai a wannan yankin ta kai har-hare sama da guda 350 na ta sama kawai, banda ta ƙasa. Ta ƙasa kuma ana nan ana ta fafatawa, inda dakarun Mai Nasara suna iya bakin ƙoƙarin su, kuma ita su ma dakarun da ƙasar mamaya tana ta ƙoƙarin yunkurawa, wanda lamarin ya fi na kullun, ya fi na kullun. Shi yasa mu ba sulhu ne ba masu ba, tunda ina ji ana cewa za a yi sulhu da ƙasar Jamhuriyar Musulunci, ba abu da tana irin dakarun Mai Nasara. Na tabbatar da cewa kansu za su dawo. To duk da dai mun san da cewa za a iya komawa a tsakanin yau da goben nan ko kuma yau cikin daren nan, amma mun tabbatar da cewa kafin a koma, ƙasar mamaya za ta yi iya bakin kokarinta wajen yadda za ta yi domin ta ga ta rage tasirin dakarun Mai Nasara. Abin da zai baku mamaki a yau shine ƙasar mamaya ta samu shahadantar da wannan dattijo wanda babba ne daga cikin ƙungiyar Amal. Ma San da cewa mutane da yawa sun san dakarun mai, sun san ƙungiyar dakarun mai nasara, kuma sun san ba su san ƙungiyar Amal ba. Wato Amal su ne wasu, su ne su ma yanda dakarun mai nasara suke da ƙarfi. Ba zan iya faɗan sunan ba, za a iya rufe min account ina in na faɗi sunan su. Dakarun mai nasara, kun gane? To kungiyoyi ne guda biyu, akwai na dakarun mai nasara, akwai kuma dakarun Amal. Wato Amal su ne suka haɗu domin kare yankin su da ƙasar su da kuma irin mamayar da ƙasar mamaya take so ta yi musu a wannan yanki nasu, a wannan ƙasar tasu, inda suka gane gwamnatin su ba komai bace, da ita da su ɗin duk ɗaya ne, wanda inda sun biye wa gwamnatin su da yanzu haka yanda aka mai da Gaza haka za a zo a mai da Labanan. To wajen jajircewa da suka yi wa'annan ƙungiyoyin guda biyu, wai su wane ne dakarun mai nasara kuma su waye ne ƙungiyar Amal? Wato kungiyoyi ne guda biyu. Tsoho ne wanda ya tashi a gwagwarmaya, ya haifi ya a gwagwarmaya, yana da jikoki a gwagwarmaya. Wato duk wani zuri'a tashi ta kasance a wannan gwagwarmayar ne da ƙoƙarin kare addinin su da kuma kare ƙasar su. To a yanzu haka tsakanin jiya da yau kaɗai ƙasar mamaya ta yo hayan sojoji, baƙaƙe ne, Indiyawa ne, jajaye ne, suna nan dubunnai, sai kashe su ake, sai ƙara shigowa suke. Muna buƙatar cewa 'yan uwa musulmi su dage da addu'a saboda irin gumurzu da fafatawa da ake yi na ƙoƙarin dai ko da za a koma faɗa ya zamto dai ƙasar mamaya ta rage wa dakarun mai nasara da kuma dakarun Amal ƙarfi. Saboda haka a yanzu haka ana nan ana wata ƙazamar fafatawa, suna buƙatar addu'a, suna buƙatar addu'a. Dakarun Amal da dakarun mai nasara sun haɗe kansu wajen kare ƙasarsu. Ƙungiyar Izala, a dakarun 'yan Izala da kuma su wa'annan dakarun mai nasara ɗin suna nan sun haɗe kansu, wanda yanda su suke da ƙarfi su ma haka suke da ƙarfi. Ba maganar bambanci, ba maganar aƙidanci, ba maganar kaza. An haɗu domin tunkarar maki, wanda duk wani al'umma musulmi haka ake buƙata. Saboda haka a ci gaba da addu'a, a yi musu addu'a. Insha Allah muna tunanin cewa a yau ɗin nan ko cikin daren nan ko kuma goben nan komai zai iya komawa sabo. A ci gaba da gashi wajen ɗauke musu hankali da yunkurin yadda za a hana su tasiri.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara kuka ji abubuwan da ke wakana kenan a halin yanzu, wanda babu shakka sai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ba wa ƙasar Iran hari a cikin wannan al'amari. Kamar yadda muka sani dai, abubuwa da dama na faruwa wanda babu shakka sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo sauƙi, domin wannan ƙasa ta Iran a yanzu abubuwan da ƙasar Amurka da Isra'ila suke neman su ta gaba a kansu mataki ne da suke neman su kassara ƙasar, su ma ƙwace komai na ƙasar, domin a babban burin su idan suka kau da dukkan shugabancin ƙasar Iran a yanzu, za su naɗa duk wani wanda zai masu biyayya. Babu shakka wannan ƙasa ta Iran ƙasa ce wanda a halin da ake ciki a yanzu da abubuwan da suke wakana, ƙasar Amurka da Isra'ila na neman kawo ƙarshen su, amma kuma ƙadamin da Iran ba za ta taɓa zuba ido hakan ta wakana ba, duba da irin abubuwa da suka faru wanda ƙasar Iran ƙasar nan ta gagara wato ba su duk wata mafaka, ko mu ce wato abin da za su kama wanda zai kawo masu wato rahoto na kan ƙasar Iran, irin makaman da take da dai sauran, saboda sirrin da ƙasar take da shi. Kuma a halin yanzu dukkan al'amuran da suke wakana, ƙasar Iran a yanzu ita ce kan gaba cikin wannan al'amari, wanda sai mu ce ƙasar Iran tabbas, kamar yadda Mujtaba Khamenei ya faɗa, ƙasarsa nan gaba wato za ta samu cikakken dawwammamen 'yanci da kuma wato abin da yake na ci gaba, wanda za ta zama mai babban tasiri a Middle East, wato a Gabas ta Tsakiya. Wannan dai shine babban fata. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan. Me za ku ce kan haka? Mun gode.